Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ‘'yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka, tashar da take kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi. A wannan lokaci ‘yan uwa, wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku yacca wannan babban malamin Izalan, wato Sheikh Aliyu Ibrahim Kaduna, malamin da yake ƙoƙarin ya fito ya faɗi gaskiya a iya fahimtarsa, malamin da saboda ƙoƙarin ya faɗi gaskiya a iya fahimtarsa aka samu wasu daga cikin malaman Izala suke ta masa raddi da zagi, kamar irin su Alkanawi da sauransu, suke zaginsa san ya fito ya faɗi magana ta gaskiya a fahimtarsa. Inda a yau in Allah ya yarda za a ji yacce malamin nan ya ƙara ɓaro wa ƙungiyar Izala aiki gaba ɗaya, inda ya tabbatarwa da al'umma cewa firi kuɗuba da duk 'yan Izala suke yi wannan bid'a ce, ba ta da asali a addini. Dole a fito a gaya wa mutane gaskiya. Firi kuɗuba ɗin nan duk 'yan Izala suna yin ta a masallatansu, wanda babu shi Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'ut tabi'ina ba su yi ba, amma kaf 'yan Izala suna yi a masallatansu. Wanda ya adalci a maganarsa ya ce shi ma ya nuna shi ma har shi yana wannan firi kuɗuba ɗin, amma magana ta gaskiya bid'a ce. Ya kamata mutane su san wannan, in ana yi a yi, amma magana ta gaskiya bid'a ce, ba ta da asali a addini. Wannan za mu iya cewa kun ga malamin nan ya fito ya ƙara ɓaro wa ƙungiyar Izala aiki, wanda su suke su da yawan suna gani cewa su gaba ɗaya su ne a kan sunna, kullu bid'atin dalala, kullu dalalatin finnar. Duk abin da Annabi bai yi ba ɓata ce, kuma duk ɓata a wuta suke take, wanda su suna ganin cewa gaba ɗaya duk wani abu da za a ga sun yi a addinin Musulunci to abin da Annabi ya yi ne. Abin da Annabi bai yi ba bid'a ne, ba za su yi ba. To ga wannan babban shehi ne a cikin ƙungiyar Izala, ga shi ya fito ya faɗa cewa duk 'yan Izala suna wannan firi kuɗuba ɗin, amma kuma fa bid'a ne, ba shi da asali a addini. To yanzu ina mutanen a cikin malaman Izalan da suke fitowa suke sukan maulidi kenan? Yanzu kaga za mu iya cewa ashe abin nasu ana zaɓen kenan, ana zaɓen abin da suna zaɓen abin da bai yi ba su ba ne ba su haramta shi, wanda ya musu su danne. Ina malaman da suke faɗin cewa ma wai a'uzu billahi wai kashi ya fi maulidi? To yanzu ya kamata su wa'annan malaman su ma su zo su fito su ce kenan firi kuɗuba kashi ya fi firi kuɗuba kenan. Ina malaman da suke cewa duk masu yin maulidi 'yan iska ne? To me za su faɗa ga duk masu yin firi kuɗuba? Kamar yacce wannan shehin malami ya fito ya faɗa, ya tona asiri, ya ce firi kuɗuba ɗin nan da ake yi bid'a ne, bai da asali a addini. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ‘yan uwa, za mu kawo muku wannan malami, wato Sheikh Aliyu Ibrahim Kaduna, babban malamin Izala, a ji cikakken bayani da ya yi a kan firi kuɗuba. Sai mu gani, mu tun da muke ba mu taɓa ji wani malami gaskiya, wani malami daga cikin malamin Izala ya fito ya ce wannan firi kuɗuba ɗin da suke yi haramun ba ce ba, amma ko da yaushe za mu ji su da yawa sun fito suna sukan maulidi, suna bid'antar da masu yin maulidi, suna nuna wasu suna cewa duk masu yin maulidi, yin maulidi iskanci ne, saboda haka kaga duk masu yin maulidi sun zama 'yan iska. Wasu suna cewa ma maulidi kashi ya fi maulidi, kamar irin su Dr. Idris Dutsen Tanshi da suka faɗa kenan. Duk da yawansu sun faɗa, wasu kuma sun koyi da bayansu. Har ta kai ga an samu malamin Izalan da ya fito yi wa Dr. Idris Dutsen Tanshi ya nuna cewa wannan magana da ya ce kashi ya fi maulidi haramun ne, bai kamata ba.
Amma aka samu wasu suka zo shi suka yi wa wannan malamin na raddi, suka goyi bayan Dr. Idris Dutsen Tanshi. To sai su fito su kare free kuɗuba magani. In Allah ya yarda, yanzu ga shi nan za mu haɗa ku da Sheikh Aliyu Ibrahim Kaduna a ji bayanai daga bakinsa da ya faɗa cewa free kuɗuban nan biɗ'a ne, ba shi da asali a addini, kuma duk 'yan izala suna yi a masallatansu. Insha Allahu ga shi nan za mu sa muku malam aji. Amma kafin mu sa muku malam, da Allah idan ka san farkon zuwanka wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna mana like, sannan kuma a yi sharing. Da Allah 'yan uwa a yi ƙoƙari a yaɗa wannan karatu, a yi sharing zuwa sassa daban-daban don al'umma su ji su san halin da ake ciki. Sannan a yi sharing ɗinsa sosai don malaman da suke zuwa suke aibata 'yan maulidi, suke zagin maulidi, su ji wannan abin, mu ji kuma mu ji, muna son mu ji bayanansu a kan free kuɗuba, me za su fito su ce a kan free kuɗuba. A yi sauraro da kallo lafiya.
A gidan talabishin na Kaduna da aka yi magana, ni ba ni na zaɓi topic ɗin ba. Abin ya dame shi, an matsa mai, mai hukuncin free kuɗuba? Sai ko ya kira ni, aka yi magana kan free kuɗuba. Ai ko an sha kira free kuɗuba, na ce biɗa ce, ba ta da asali, ba wanda zai zo ya hana mutane sallah. Abin da ya tabbata a sunna, a zo masallaci a ta sallah, da liman ya zo ya huɗu ba. Da ba ku fahimce ni ba wannan magana. A to idan gidan talabishin da ake kallon shi sama da ƙasa 50, idan na je na faɗi wannan, sai tarin masallaci mai mutum 300 ne zan kasa faɗi? Eh? Can fa sama da ƙasa 50 ana jin ka, ana ganin ka, ana sauraron ka. A yanzu ya za a yi? A wannan ya rage naku ko masu kuje ku. Ni dai an tambayin abin da malamai suka faɗa cewa biɗa ce, kuma shi na kawo, ga malaman da suka faɗa, ga dalilin su, ga inda suka kawo. Ni ba ni na karzo man barataya ce kawai aka bani. An fahimta ai? Ga magana. To ko duk lokacin da aka kawo wani abin da ba addini ba, sai ya kawo da wanda yake daidai. Wani yanzu bai san me ake yin an zo masallaci ba ranar Juma'a, saboda an kawo da wannan ilimin, an kawo wani wanda shi wannan da aka kawo bai da asali. Nan ba za ka kallaci a to ai wanda suka fito da free kuɗuba yan izala ne, domin free kuɗuba ana samun fa'ida, ana samun fa'ida. Wani bai samun karatu sai ranar Juma'a, wajen free kuɗuban na ake gaya mashi. Sai ikon Allah. Amma akwai ka da kwaɗayin son shigar da ilimi, amma dai ba haka yake ba. An fahimta ai? A koma kan asali, mutane su tashi kan asali. Wanda karatu ba za ku ji daɗin shi ba, amma mu ji. Ni ba ruwana da free kuɗuban da ake a nan ko can. Masallaci na na free kuɗuba. An fahimta ai? Wuri ɗaya ne ba a free kuɗuba, inda ne karatu. Sai dai mutum ya zauna yana karanta Qur'ani ko yana sallah. Ba a free kuɗuba. Ai gane ba a yi, kuma haka ake. Kai ka san wannan huɗubar, ko kana nan ka ji a waya, to ka san ka ji huɗubar za ta shiga jikinka. Dama huɗuba ake so mutane ita suka zo ji, ba free huɗuba ba. Free huɗuba. To kaga ai har shiryawa muke, to malamai kaza, wani zai free huɗuba, wani zai huɗuba. Kar ku ga wata an tura ni free huɗuba, aka ce je free huɗuba haka dan kai kaɗai ba kai canji jama'a, sai mu je free huɗuba, inna alhamdulillahi. Amma dai ba ta da asali. Akwai bambanci da yin abin da ba haka yake ba da kuma kare abin. Ana ganewa? Kare abin mu shine damuwanmu. Yanzu in kun gamsu free kuɗuba ba ta da asali, ko da 'yan izala suka kawo ta, to kaga kenan wata rana in wani ya faɗa ba za ka faɗa da shi ba, ko ba haka ba? Amma in kai kana yi ko wannan bai dame mu, amma dai ga matsayin shi free kuɗuba. Aiko na sha raddi, kai wasu ma sai da suka ce dan Allah a dawo da ni, saboda maganar nan ba a gama ta ba. Kila da za a buɗe ƙofar studio wani sai baka kashi. To kuma duk lokacin da ka zauna kujera addini, kana wakilta Annabi Muhammad. Abin da ka san addini shi za ka isar, wanda ba addini ba ko da zai bata ma wani rai.
Yanzu wani yana iya tashi ya je ya samu wani shugaba a ƙungiya ko shugaba ce, ka ji abin da wani ya ce, ya ce ku duk yan bid'a ne ku. Shi abin da ya gaya mai, na ce su duk yan bid'a ne. Don Allah haka na faɗa? Amma haka ya je me? Idan ba a yi in ja'akum fasiqun bi naba'in ba, sai a samu me? Ba ce yan bid'a ba ne, amma wannan aikin ne aka ce me? Ni da na ce.
Alhamdulillah, alhamdulillah ‘yan uwa, an ji dai yace wannan babban malamin Izala, wato Sheikh Aliyu Ibrahim Kaduna, ya fito ya faɗa ya ce firi kuɗuba shi ma ba shi da asali a addini. Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'it tabi'ina ba su yi ba. Kun ga a tafiyar Izala kenan firi kuɗuba ɗin nan kaga ba shi da bambanci da maulidi kenan. To amma in haka ne, me isa su 'yan Izala suke firi kuɗuba ɗin nan kuma ba sa maulidi? Shin malaman da suke fitowa suke cewa maulidi bid'a ne, shin ba su san cewa firi kuɗuba ɗin nan da suke yi bid'a ba ne, Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba ne suke yi, ko yaya? Amma za ka ji sun fito suna sukar maulidi, har wasu daga cikinsu suke cewa kashi ya fi maulidi, wasu suke cewa yin maulidi iskanci ne. Yanzu dai abin da ya zamu, yanzu dai muna jiran amsa daga wajen su wa'annan malaman da suke haramta yin maulidi kuma suke yin wa'annan firi kuɗuba ɗin, mu ji me za su fito su faɗa. Ya kamata su fito su faɗa, shin ba su sani ba ne, ba su san bid'a ba ne ba, ko kuma sun sani sun take ne? Tunda mu dai ba mu taɓa ji wani malamin Izala banda wannan malamin ya fito ya ƙaryata ya aibata ba. Muna son mu ji ra'ayin kuma mutane a comment akan wannan bayanai da wannan malami ya yi, da 'yan Izala da 'yan ɗariƙa, duk muna so mu ji ra'ayoyinsu insha Allahu. Za mu dakata a nan sai mun haɗu da a karatu na gaba. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ne, ba mu ikon binta, kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. Allah ya sama da mata da alherinsa, amin. Sai mun haɗu da a karatu na gaba insha Allah.